Sunana Rabi'u Lifta, kai kuma sunanka Junaidu Fage. Kafin na kashe ka, ina so in faɗa maka wanda ya samu.
A'a, ba kwale ma, ga mai abin da ke cikin ka.
Mun samu labarin kana bibiyan El Yakub, kana so ka kai shi ƙasa. To ina so ka tattara min abin da ka sani a kansa. Kana ina? Zo ka kashe shi.
Alaikum salam.
Sannan mu.
Minti ɗaya. Kamar na san ki ko?
Eh, zai iya yiwa.
Yes, ke ce kamar na taɓa yin case ɗinku da wani Anwar El Yakub. Har aka ce a case ɗin kin sha guba kin mutu ko?
Kai mamakin gani na ko?
Ya ne mamaki. Amma me ke tafa da ke?
Kai ne ke tafa da ni.
Ah, ni kuma?
Kwarai kuwa, kai.
Ah, to koro bayanai ne.
Duba da yanayinka, kai mutum ne mai matuƙar jajircewa da juriya da kuma taimako ga al'umma. Ina maka tayin wannan tafiya tamu ta siyasa domin na tabbatar da cewa zaka ba mu matuƙar gudunmawa a cikinta in har ka shigo.
Ah, kai, siyasa kuma. Dan jagali ya kome kai no. Gaskiya ban wada ba. Gaskiya ba na sha'awar shiga irin haka because kawai dai ban waɗa ba. Ina godiya da ta yin da kika yi mun, amma dai gaskiya I'm not interested.
Ok, tunda baka mutu a wancan lokacin ba, na tabbata yanzu za ka iya mutu.
Polio.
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 Idan faɗa kake so, ba ana ya kamata mu yi shi ba.
Saboda na san cewar kowane irin lokaci za a iya kamun farmaki, shi yasa na aje makami na ƙarƙashin katifa ba tare da wani ya sani ba. Ni za ka raina a hankali. Eh?
Bismillahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jinjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niyami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.